يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana ta 14 ga Jumada Al'ula, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 Jumada Ula, shekara ta 1445, wanda da 46 ko, wanda ya daidai da wannan 16 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mun kwana biyu ba mu yi karatu a cikin wannan littafi ba saboda halin tafiye-tafiye. Saboda haka ya zama larura mu ɗan bi abubuwan da muka yi ƙarshen karatunmu da muka yi. A karatu da muke yi na cikin wannan littafi Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid, wanda yake bayyana mana abubuwan da ya wajaba mu kiyaye su a janibin aƙidarmu. Karatun tauhidi a kullum shi ke tsarkake zuciyar mutum ya kuma ɗora shi akan turba wacce yake ba kwana a cikinta. Allah Maɗaukin Sarki ya halicce ka don ka bauta masa. Bautan da za ka yi masa, za ka bauta masa ne bisa ga yadda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma saukar da littafi. Mafi girman bauta da za ka masa shine ka bauta masa shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. To wannan littafi tun daga farkonsa har ƙarshensa, tun daga farkon shirka wacce tafi kowace girma da kuma shirkar da ake gani ƙarama ce, da kuma abin da mutane suke ganin ba shirka ba ne kuma shirka ne, to duk ya yi mana bayani a kai. Abin da mutum kawai zai yi, ya yi ƙoƙari bayan ya karanta ya nemi muwafaƙa ta Allah Maɗaukin Sarki, Allah ya datar da shi, ya zama in ya fahimci gaskiya ya yi amfani da wannan gaskiya ɗin, kuma ya roƙi Allah ya nuna mishi gaskiyar. Bayan ya nuna mishi kuma ya ba shi iko ya bi. Ba kowanne mutum ne ya san gaskiya kuma yake aiki da ita ba. Sannan Allah ya nusar da shi abin da yake ba gaskiya ba ne, kuma ya ba shi ikon kauce masa. Sa'an nan kullum kaga ɗan uwanka a cikin hallaka, ka yi ƙoƙari bayan ka roƙi Allah, ka gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya sanya ka kai baka cikin waɗanda suka hallaka ɗin nan, to shi kuma sai ka roƙa mishi Allah, Allah ya fidda shi daga cikin wannan. Wato ka roƙa mishi Allah ya ba shi lafiya akan wannan hanyar da yake kai, sawa'un hanya ce ta shirka ko ta bid'a ko ta saɓo. Dama hanyoyin guda uku ne. Shirka wanda Allah baya gafartawa duk mutumin da ya haɗa shi da wani. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan shine babban abu da shedan yake sa mutum yayi. Idan mutum ya ƙetare wannan, to sai kuma ya dawo da shi na biyu, shine bid'a. Bid'a ita ma kishe sunna ce. Kaga wadaka ita ma zaka ga kana yin ta kuma kana ganin addini ne. Ita inda hatsarin ta yake, idan mutum yana bid'a baya yadda cewa yana saba wa Allah ne, yana ganin yana bauta wa Allah ne. Shi yasa ta'amali da yan bid'a yake da wahala. Idan mutum ya ƙetare bid'a kuma sai a koma sabo. Saɓon nan sai a koma daga kaba'irai, manya-manyan zunubai, wanda wato abin kawai da yake kankare su shine tuba da istighfari. Ƙananan abubuwa da Allah yake yafewa su ba sa cikin su. Sai mutum ya tuba ya kuma yi istighfari, ya yi taubatar nasuha, sai Allah ya yafe mishi. To idan mutum ya tsira daga wannan, sai a dawo da shi kan ƙananan zunubai da yake ganin ba komai ba ne. To su wayannan ƙananan zunuban suna zuwa suna ɗigo baki, ana mishi ɗigo a zuciyar shi, har zuciyar shi ta zama wato ta tari ne, ta zama baka kirin. Shine kalla bal rana ala qulubihim. Wannan rana, wannan ɗigon da ake yi shine zai zama baki, har sai kuma mutum ya zama bai ganin cewa laifi laifi ne, bai ganin abin da yake haramun ne haramun ne. To wannan duka a karatun tauhidi yakan kawar da mutum waɗannan abubuwa.
So muna shafi na 343, wanda mun riga mun yi bayanai, wato abubuwa. Ƙarshen darasinmu shine abubuwa guda 10 da suke sa mutum ya ƙaunaci Allah maɗaukin sarki, suke jawo mutum ya zama cewa ya shiga cikin masu son Allah maɗaukin sarki, ya shiga cikin waliyan Allah maɗaukin sarki. Allah yana ƙaunansa, shi ma yana ƙaunansu. Wannan abubuwa guda 10 da muka ambata, lokaci ya yi nisa, nake so mu bi su a gurguje, sannan mu ɗora a darasinmu na yau. Malam ya ce wa zakara rahimahullahu ta'ala annal asbab al-jaliya li muhabbat ashara, lil muhabba ashara, abubuwan da suke jawo ƙauna tsakanin bawa da ubangijin shi abubuwa ne guda 10. Sai ka duba ka gani a cikin guda 10 nan nawa kai ka samu kanka a ciki, ko ka samu kanka duka guda 10, ko ka samu guda nawa. Ya kamata mutum ya duba, kowa shi zai wa kanshi a hukunci. Ahaduha, na ɗaya daga cikinsu, ƙira'atul qur'an, shine yawan karatun alƙur'ani bitadabbur, tare da tadabburin shi, wa tafahum, da fahimta, lima'anihi, da sanin ma'anonin shi, wa ma urida bihi, da abin da ake so. Malam ya faɗi waɗansu daga cikin abubuwa da ake buƙata idan mutum yana son karanta alƙur'ani. Dama abubuwa ne guda 5. Karatun alƙur'ani bai yiwuwa ya zauna daram dam a cikin ƙwaƙwalwar mutum sai ya haɗa abubuwa guda 5. Abu na farko shine sai ka saurari wanda ya iya yana karantawa, wato dole ne a samu talakki, wanda ya iya yana karantawa. Abu na biyu, ya zama cewa kai ma kana bin shi, kai ma kana karantawa, so ka samu na biyu kenan. Abu na uku, sai ƙoƙarin ka haddace abin da kake karantawa. Abu na huɗu shine ka dinga tadabburi, wato ayoyin da kake karanta ka dinga la'akari da su. Ayoyin rahama kana la'akari da su, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka a cikin wannan rahama. Ayoyi na azaba kana la'akari da su, kana roƙon Allah ya kau da kai daga cikin su, kana fahimtar waɗannan abubuwa. Wayannan idan ka yi wannan ka samu na huɗu, to na biyar shi ya fi kowanne wahala, shine sai ka sanya su a cikin aikinka. Duk ayar da ta zo take umarni, ka yi ƙoƙari ka ga ka ɗabbaka wannan umarnin. Duk ayar da ta zo take hani, ka yi ƙoƙari ka ga ka hana kanka da wannan abu. Wannan shine karatun Alƙur'ani yake zama kuma yake amfanan wanda yake karantawa. To kaga ya fara da karatun Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu, at-taqarrubu ila Allah ta'ala bin nawafil ba'da al-fara'id, shine kusantar Allah madaukin sarki da yawan nafilfili. Nafilfilin nan na ko menene, don kowace nau'in ibada tana da ita asalin wacce aka faranta maka, kuma tana da nafilfilinta wanda za ka yi ƙari ne a kai. Yanzu sallah, ga waɗansu nan suna ta sallah, kaga sallar magariba suka yi, suka tashi suna yin nafilfili na bayan sallar magariba. Wannan nafila ne. Sallar magariba, sallar isha idan an yi nafila ne. In ka gama shafa'i da wuturi nafila ne. In ka gama amma sallar dare za ka yi nafila ce. In ka gama rakatai fijir nafila ce. In ka gama sallar walaha nafila ce. In ka gama sunanin rawatib, wannan salloli guda 12, raka'o'i 12 nan duka nawafil ne. Akwai nafilfili masu ɗimbin yawa akan ɓangaren sallah. Azumi kuma bayan na Ramadan, in ba wanda za ka yi na ƙara'i ba, in ba wanda za ka yi na kafara ba, to shauran azumumuka da za ka yi nafilfili ne. Kamar yanzu waɗansu sun yi azumi jiya 13 ga wata, yau sun yi 14, gobe za su yi 15, gobe Lahadi. Wasu kuma za su yi 15 ɗin kuma ranar Litinin, sama sun saba suna yin azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Kaga wayannan duka nafilfili ne. Zakka bayan tafarilla wanda Allah ya hore maka, za ka yi kyauta, za ka yi sadaka, za ka yi kaza, duka wannan nafilfili ne. Ma'ana ka ne ka kusanci Ubangiji da yawan nafilfili na cikin duk abin da Allah ya hore maka ka yi shi. Abu na uku shine dawamu zikrihi ala kulli hal, shine ka dawwama wajen tuna Allah madaukakin sarki duk halin da ka samu kanka, kar ka ɗebe ƙauna. Zikiri kashi huɗu ne. Akwai zikirul qalb, zikir bil lisan, akwai ambatan Allah da harshe wanda shine mafi yawa muke yi. Zaka ga wani yana yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wani la ilaha illallah, wani istighfari astaghfirullah wa atubu ilai.
Za ka samu la haula wala quwwata illa billah. Wannan zikiri ne na baki, yana da amfani ƙwarai da gaske, amma bai kai zikiri na kalb, zikiri na zuciya ba. Ka ambaci Allah, ka san Allah. Zikiri na zuciya yana daga cikin abin da za ka yi na saɓon Ubangiji, ka tuna da Allah, ka tuna da girman Allah, sai ka bar shi. Wannan ba ƙaramin zikiri ba ne, domin shine ka tuna da Ubangiji. Haka nan kuma ka yi kasala akan wani abu na alkhairi, sai ka tuna da ainihin romo da Allah maɗaukin sarki ya tanadar wa masu irin wannan, sai ka zo ka yi tunatarwa ne na kalbi, na zuciya. Akwai abubuwa da dama da za ka yi, ka yi aikin alkhairi sai ka yi shi don Allah, baka yi don a yabe ka ba, baka yi don a saka maka ba. Wannan zikiri ne na zuciya, zuciya ce take da wannan aikin. Saboda haka in ka tashi za ka yi ta kiyasi akan waɗannan abubuwan, suna da yawa. Wal amal, azzikir bil amal shine ambatan Allah a aikace. Misali, sallah da kake yi ambatan Allah ce amma a aikace. Zakka da kake cirewa ambatan Allah ne a aikace. Azumi da zaka yi ambatan Allah ne a aikace. Akwai ayyuka da zaka ambaci Allah, misali ka je ka gaida mara lafiya, ambatan Allah ne. Domin ran tashin kiyama za Allah madaukakin sarki zai tambaye ka, wane na yi rashin lafiya, me yasa baka je ka gaishe ni ba? Shi ya Ubangiji, kai ne ubangijin talikai, ya kuma ya ce ai wane makocinka ya rashin lafiya, wane abokinka ya rashin lafiya, wane dan uwanka ya rashin lafiya, da ka je ka gaishe shi da ka same ni a inda yake. Kaga wannan zikiri ne a aikace. Saboda haka irin waɗannan su kuma sai kai ta auna su. Zikiri na huɗu shine zikirin hal, ɗabi'a da halinka da kake sa da ka samu kanka. Duk yadda za a yi dama shi mumini, shi sa duk abin da ake cewa ko rashin lafiya mutum yana shiɗewa, idan ya farfado, idan ka ce mishi ya jiki, musulmi me yake cewa? Alhamdulillah, da sauƙi. Shi musulmi in ya shiga cikin matsala, ya shiga matsala, in ka tambaye shi sai ce alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahlin nar. Dan wuta ne zai ce shi ba komai, ba sauƙi. Amma shi mumini musulmi duk inda yake, domin me yake sa? Saboda halin da yake ciki sai ya auna cewa wani da yake a wani halin shi ya fi shi jin daɗi, ko ba ka ba? Yanzu duk gashi muna zaune a nan, yanzu mutum dubu nawa za ku iya ƙirga wanda ba su iya zuwa su zauna haka ba yadda muka zauna? Malamin na ya miƙe kamar shi, wannan ya miƙe, wannan ya dankwashe, wannan mutum nawa za ka samu wanda ba za su iya wannan ba? Mutum nawa za ka samu wanda ba su iya ɗaukan abincin sa a bakin su ba? Mutum nawa za ka samu wanda numfashin su sai an sa musu oxygen, iskan ma sai an biya, kai kuma kana shekanta haka? Mutum nawa kake gani wanda ba su da idan da suke kallon ka? Mutum nawa ne za ka yi ta magana sai dai su ga fatar bakinka tana motsi amma ba sa jin abin da kake faɗa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za mu iya lissafa ba. To wannan zikiri ne shi ma mai matuƙar muhimmanci. A fanasibuhu min al-mahabba ala qadar hadha, gwargwadon rabanka za ka samu na ƙaunar Allah shine gwargwadon waɗannan abubuwan da aka ambata. Na huɗu, isaru mahabihi ala mahabbika inda galabatul hawa. Dole ne ake samun karo na maslaha, ga maslaharka ga kuma abin da shari'a take so, ga kai abin da kake so, ga abin da zuciyarka take so, ga abin da shari'a take so. Bari baka misali yadda za ka fi ganewa baro-baro. Bakinka ai yana son abubuwa, yana son zaƙi, yana son ya ji daɗi. In ka sa ba bakinka ya ji daɗi, amma dole ne abin da bakinka yake so shine jikinka yake so. Akwai wani magani da muke sha da kuni, ban san ko yanzu akwai shi ba, kuni wani mai ɗaci. Ai duk mutumin da bai da lafiya ko musamman ciwon ciki sai a bashi wannan da. Bakinka yana so? Ba ya son shi, amma jikinka fa shi yake so. To haka kuma maslaharka, ga sha'awa ta zo, saba wa Allah ne, shi kuma Allah ya ce bai so kakka yi wannan abun, to an samu karo da juna, to wanne za ka fifita a ciki? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani sai su fifita abin da Allah yake so, sai su bar abin da su ba sa so. Ka koro baccinka, kana cikin bacci, gashi ana mutukar sanyi, ƙarfe 3 dare, sanyi yayi sanyi, sai ka tuna da Allah maɗaukin sarki ya kira ka, ya ce ka tashi kai sallah, kai nafila, ka fuskance shi.
Sai ka daɗin bargonka da kake ciki da rufa da ka yi, shi za ka fifita, ko za ka tashi ga ruwa kuma ka taɓa sanyi, ga shi ba wuta balantana ka ɗan ɗumama. Sai ka fifita ka tashi ka yi alwala da ruwan sanyin nan, ka busar da idonka, ka tashi ka yi sallah raka biyu, sannan ka koma ka kwanta. Lalle ka fifita abin da Allah yake so akan abin da kai kake so. Wannan shine idan maslaha guda biyu suka yi karo da juna, sai ka duba wacce ce shari'a take so, sai ka bar taka. Wannan yana daga cikin abu na huɗu. Na biyar, mutala'atul qalb li asma'ihi wa sifatihi wa mushahadatiha wa taqallubuhu fi riyad hadhihi al-ma'rifa wa mayadinaha. Zuciyarka ta zama tana hararo kyawawan sunayen nan na Ubangiji, wanda ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da kyawawan sunaye. Duk irin matsalar da ka shiga, Allah yana da suna irin wannan wanda zaka roƙe shi da shi, Allah ya yi maka. Idan gafara kake nema, kana da algafur. In arziki kake nema, kana da arrazzaq. Haka nan zaka dinga hararo sunayen Allah da sifofin Allah. Idan ka shiga wata matsala, sai ka tuno daga cikin sifofin Allah akwai rahama a ciki. Ashe duk laifin da ka yi, ashe duk zunubin da ka yi, kenan idan Allah yana da rahama, yana gafarta, yana komai, to ba za ka ɗebe ƙauna ba. Ka hararo wannan, wannan shi ma ibada ce. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Kaga sai da ya hararo wa'annan abubuwan, sannan ya ce ya Ubangiji, duk wa'annan abubuwan baka yi su kawai su dan ba, baka yi su kawai haka kawai ba. Ya Ubangiji, ka kare mu daga azabar wuta. Kaga kayi zikiri mai amfani, kayi tunani da zuciyarka, ka hararo su. Sa'annan na shida, mushahadatu birrihi wa isanihi wa ni'amihi zahira wal batina. Wannan na faɗe shi dimnan, shine ka hararo irin ni'imar da Allah ya maka. Shine na gama faɗa yanzu. Yanzu kai kana iya cin abinci, wani baya iya ci, ni'ima ce. Amma kai kana ganin ni'ima kawai wanda aka tara mishi dukiya, kawai yana facaka da kuɗi, kai kana ganin shi kaɗai ne Allah yake so. Wannan da yake facaka da kuɗin, ka manta cewa watakila akwai wasu ni'imomi da Allah ya zare mishi, shi kuma baya jin su. Ko ka san wani baya jin ƙanshi, baya jin wari? Duk inda ka yi da ƙanshi, duk turaren da ka bashi bai san, bai ji ƙanshi ba. Kai da kake ji ba ni'ima ba ne? Wani bai jin wari. Wannan rashin jin warin da baya yi, in ya zauna a wurin, warin zai dinga shiga jikin shi, ai zai cutar da shi. Kai da kake jin wari, da ka ji wari me za ka yi? Sai ka toshe hancinka kuma ka bar wurin. Amma shi ba zai iya toshe shi ba, zai iya barin wurin ba. Ma'ana ni'imomi da dama. Wannan miƙe kafar da bawan Allah ne yayi, wani wallahi an ce mishi miƙe, an bashi fanta ba sama, ba zai iya miƙe ta ba. Wani idan yana tafiya dindimi ne, bai gani. Wani bai da kafan ma da zai tafiya. Ɗazu muna magana na Malam Abdullahi Na'ibi, na magana na ce motar shi ta yi kyau. Me ya ce ciya? Ya ce ya mota na ta kyau babu mai a ciki. Shi yana da motar ma, wani kuma bai da motar ai. Wani kafar ma bai da ita. So saboda haka wajibi ne mutum ya hararo irin ni'imomi da Allah ya mishi, wanda yake iya hararowa da wanda bai iya hararowa. In Allah ya karɓar maka wani abu guda ɗaya a jikinka, sai ka ga ya bar maka guda 1000 kuma. So ashe ba shi ne ba. So dole ne mutum ya zauna ya hararo irin waɗannan abubuwa. A da na takwas, alkhalwa waqtun nuzulil ila, shine ya zama ka keɓantu da wani lokaci na musamman da Allah ya ware shi da kanshi yake saukowa saman duniya. Bayan ka keɓantu da shi, wannan lokaci da Allah maɗaukin sarki yake keɓantuwa, hadisi ne ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yanzu da rabbana tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu mai girma da buwaya matsarkaki yana saukowa kullu laila, kowane dare, kowane dare daga cikin daren duniya, babu ranar da baya saukowa. Ka ji kai da kake cikin matsala, ka ji kai da kake bukatan Allah ya biya maka bukatunka, babu daren da Allah baya saukowa ila sama'id duniya, zuwa saman duniya. Hina ya baqa thulusul lailil akhir, a lokacin da ka raba dare kashi uku, kashin ƙarshe. Misali, Yanzu ƙarfe 6:05 zuwa da minti 10 ai rana ta faɗi, haka ne ko? To sai ka ƙirga ƙarfe 5 da minti 4 ko da minti 5 alfijir ya keto. To sai ka ƙirga daga ƙarfe 6 da minti 10 nan zuwa ƙarfe 5 da minti 5 misali. Ina magana ne a Kaduna, da yake a Kaduna muke, amma yana canjawa daga wuri zuwa wuri. Don kaga mutanen Maiduguri ba haka lokacin su yake faɗuwa ba, a yayin da mutanen Lagos kuma suna can ƙarshe. Mutanen Maiduguri suna gabashinmu, mutanen Lagos suna yammacinmu. To akwai gap mai nisa tsakani. Saboda haka da ka wuce, kaga da ka wuce Lagos ka shiga Benin, sai ka ga agogonka ya canja saboda nisan ya ƙara nisa. To gwargwadon dai haka sai ka auna waɗannan awoyin, sai ka raba su gida uku. Kashi na farko shine ake ce ana so idan sallar isha ne ma aka kai ta wannan lokacin yayi kyau, shine sulusul lailil awwal. Sulusul lailil wasat na tsakiya shine kake bacci a cikin shi. Sulusul lailil akhir shine ake magana, shine wanda Allah yake saukowa saman duniya. Idan ya sauko sulusul lailil akhir ɗin nan, yana saukowa ya ƙul subhanallah, Allah maɗaukin sarki shi da kanshi zai dinga cewa man yad'uni fa astajibu lahu, wane ne zai yi addu'a zai roƙe ni in amsa mishi buƙatar shi. Kaga ashe lokaci ne da zaka tsaya sosai, kai da kake neman promotion, a lokacin da zaka tashi kenan ka nemi Allah ya baka. Shi ya ce maka a wannan lokacin in ka roƙe shi zai baka. Kuma inna Allah la yukhliful mi'at, ba ya saba alƙawari. In ya ce zai kaza zai yi. Wa man yas'alni fa utiyahu, wane ne zai tambaye ni wani abu in bashi abin nan da ya tambaya? Kai da kake so ka auri budurwa, sai ka tashi kai ta roƙon Allah, Allah ya sa ya karkato da zuciyarka ta tana son ka. Kai kuma ba ta son ka kam yanzu ai naira ce. Dan akwai mata da dama ba sa son mutum, amma za su aure shi saboda me? Saboda naira. Ni da kunne na ji wata tana cewa ita ta yi aure na farko na soyayya ne, amma yanzu ba auren soyayya za ta, auren naira za ta yi. Soyin akwai naira kawai za ta je ta zauna, duk wahalar da zaka bata za ta sha wahala, za ta haƙura, tana jira ka mutu ta ci gado. Kowa ya ga mata za ka riga ka mutu a uku. To amin malam. To wane ne zai roƙe ni in amsa mishi? Wane ne zai tambaye ni in bashi? Wa man yastaghfirani fa aghfira lahu, wane ne zai roƙi gafara ta in gafarta mishi? To me kake nema kuma? Duk wani gata da kake so Allah ya maka. Ka tashi kamar yadda dan bol zai tashi, ana ƙarfe 3 dare ana bol a Argentina, zai tashi ya kunna janareton shi ya tsaya ya kalla, bai so ta wuce shi. Kai ma ya zama cewa aƙalla wannan lokacin ko da sa'a ɗaya ne ta rage, ko ƙarfe 4 ka rage, domin idan Allah maɗaukakin sarki ya zo to baya barin wurin kuma sai in magariba menene, sai in alfijir ya keto. So ka kana da lokacin da zaka tsaya ka bauta wa Allah, ka roƙi Allah maɗaukin sarki abubuwan da kake so a wannan lokaci, ka haɗa, zaka ga abin da malam zai faɗa mana a ƙarshe. Wa tilawati kitabihi, muƙaddara yanzu tunda mun ce ƙarfe 5 ne, to mu tashi ma kai baccinka sai ƙarfe 4 ka tashi. Idan ka tashi ƙarfe 4, za ka iya raba ƙarfe 4 nan kwata-kwata, minti 15, 15, 15. Kana tashi minti 15 ɗin farko ka yi alwala, ka yi ɗan nafilfilin da suka ƙaddara a wurinka, abin da za ka iya yi, ka kayi 15. Sannan kuma minti 15 ka karanta Alƙur'ani mai girma. A cikin minti 15 ɗin nan za ka yin izu ɗaya, kyakkyawan izu, ba tare da kayi sauri ko abin nan ba, da ta an kana bi kana tadabburi kana komai, a minti 15 za ka iya karanta shafi 10. Idan ka yi shaura minti nawa? Shaura minti 30 kenan. 15 sai kai ta me? Sai kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi tashin ka da za ka yi tun farkon dare kai ta ibada. Domin in kai salati ɗaya, Allah maɗaukin sarki zai maka nawa? To kuma kaga ka yi salatin baka san iya adadin salatin da za ka yi ba. Domin duk minti ɗaya in ka ɗauki mafi tsayin salati da za ka yi, salati Ibrahimiya, sai ka samu cewa in ma za ka iya ɗaukar minti ɗaya ne kowace kana yin ta, ka yi salati kusan 15 kenan. Barantana kuwa Ga sunan barkatai suna nan da yawa, salatin ingantattu wanda za ka yi, wanda za ka samu akalla za ka iya yin salati 30 a wannan lokaci. A minti 15 ɗin ƙarshe me za ka yi kuma? Me za ka dawwama kana yi? Istighfari. Sai ka yi istighfari, sai ka shiga cikin ayan nan da Allah yake cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa fil ashari hum yastaghfirun. Kai baccinka amma an ce ka dan kai bacci saboda ka tashi kai qiyamul layl, raka'a biyu, raka'a huɗu, gwargwadon yadda Allah ya hore maka. Ka karanta Alqur'ani mai girma, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe kuma sai zama kaman kayi laifi ne, kayi wasu abu ne, bari ka zauna ya kai ta istighfari, kai ta istighfari har lokacin da za a ce an kira sallah, ka tashi ka yi rakatai alfijirin ka, ka zo masallaci, ko ka zo masallaci ka yi rakatai alfijirin ka. Rakatai alfijir kawai an ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. To wannan kenan. At-tasi'u, na tara, majalisatul muhibbin as-sadiqin. Ka samu abokanai na gari, mutanen kirki, waɗanda in ka zauna da su zaka amfana, ba waɗanda in sun ka zauna da su banda bala'i ba abin da su jawo maka ba. Kar ka je ka zauna a wurin zama wanda duk mutumin da zai wuce sai an ci namansa. Kar ka je ka zauna a wurin zaman da duk matar da za ta wuce sai an kalle ta tun daga kan kwakwalwarta har sai an ga diga-diganta. Kar ka zauna a wajen wanda duk mutumin da ya wuce da mota ya ce ka gan shi ɗan luwaɗi ne, ko a ce ka gan shi motar nan bashin banki ya ciwo. To kai baka san bankin ba ne, ka je ka ci mana kai ma. Kar ka zauna a wurin da yake ana magana ba wani magana da za a yi face sai dai a yi abin da zake ashe ne a wurin. A'a, ka zauna a hilakin zikir. Yanzu kamar nan, ko ba komai dai, ko ba ka jin maganan, ka zauna kana gyangyaɗin ka ne, kaga ba ruwanka da kowa, ba ruwan wani da kai. So kuma ana rubuta maka lada domin kana halka ta zikiri. Ko ba komai ka zo, alhamdulillah dai ka bakinka ya sallama, ya kuɓuta daga zagin waɗansu, idanka ya kuɓuta daga abin da Allah zai tambaye ka akan shi na haramun ne. Saboda haka mutum ya zama yana tare da su. Waltiqat a ɗayibu samaratul kalamihim, ka dinga tsintsintan mafi kyawun kalam, magana da suke yi, abin da aka yi mafi kyau, abin da aka yi ba mai kyau ba ne, sai ka yi istighfari. In abin da zaka hana ne, da kaji an fara ka ce a da Allah ba cin naman mutane muka zo yi nan ba, ka taka mutum birki. To da an ganka, to sai gaban mutane, duk mai sako ya ganka sai ya faɗi, gaban shi ya faɗi. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyaye da irin waɗannan abubuwa. Wala tatakallamu illa iza tarajata maslahatul kalam. Kai ka kai magana sai idan ka san maganar za ka yi akwai maslaha a ciki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa alimta anna fihi mazidan li halika, ka sani cewa wannan zai ƙara halinka kyau da inganci, wa manfa'a li gairika, kuma zai amfani waninka. Na goma na ƙarshe, muba'adata kullu sababin yahulu bainal qalbi wa bainal la. Duk wani dalili da zai iya shiga tsakanin zuciyarka da Allah madaukin sarki, to ka nisance shi. Inna Allaha yahulu bainal qalbi wa bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. Kaga mutum yana ana nan an kira sallah, za a yi sallar isha, yana zaune a bakin shago har a gama kiran sallah, a tsaya a yi nafilfili, a yi komai, a tada iƙama, yana zaune a bakin shagon shi har ya ji a ce assalamu alaikum, an yi sallama, amma bai tashi ba, domin Allah ya shiga tsakanin shi da zuciyar. Masallacin na waye? Na Allah ne. To Allah ya hana shi, bai bashi dama ya zo ba. To kai kuma Allah ya baka dama ka zo, ai sai ka gode wa Allah, wannan ni'ima ce. Wani tun la'asar yake zaune a masallacin nan, tun la'asar yana zaune a masallacin, sai an yi sallar isha ya tashi je gida. Wani irin alkhairi ne wannan mutum bai samu ba? In ba kana zaune a masallaci, kana zaune, to ana ƙirga ka kana sallah ne kawai. A wajen Allah kai masallaci ne, har matuƙar sallah kake jira, to har sai an zo an yi sallah, kai masallaci ne. To mutumin da ya samu wannan garaɓasa, ina zaka ina zaka same shi? Ya maka fintin kauran tashin kiyama. Sai ka gan shi a nan duniya walake walake, kana ganin ba kowa ba ne, a lahira kuma sai a dinga ganin kai kanka zaka dinga cewa wannan wani annabi ne, kuma ka san annabawan sun yawa. Sai an ce kai ba annabi ba ne, ya ku bayan mutane ne. Shi ne ya samu wannan darajar haka, to ina kuma ga annabawa?
To kai da aka ce rak'atay fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, wannan sallar nafila ce ta alfijir kawai aka ce tafi duniya da abin da kake fafutuka a kanta. To ina kuma ita sallar asubahi din kai, wannan nafila ce kawai. Wallahi muna barin abubuwa sosai. To a nan ne muka tsaya, shine mala ya ce fa min hadhihi al-asbab, wayannan sabibba guda tara, guda 10, wasal al-mahbubu ila manazil al-muhabba, shine wanda yake ƙauna yake zuwa matsayin da ake ƙauna nasa, wadakalu alal habib, a nan ne sai ya samu ƙofa da zai shiga wajen masoyinsa, shine Allah madaukin sarki. Sabon karatunmu shine inda malam yake cewa qauluhu wa qauluhu ta'ala, dan mun karanta hadisin Anas, mun karanta wannan, yanzu zai mana bayani ne akan qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kamar wannan aya ta amsa mana halin da muke ciki a Najeriya. Wannan aya ta amsa mana halin da muke ciki a Afirka. Wannan aya ta amsa mana halin da musulmin duniya gaba ɗaya suke ciki. Ba wani abu da ya wuce wannan. Bari ku ji abin da malamai suka ce. Amara Allahu nabiyuhu sallallahu alaihi wasallama an yatawa'ada man ahabba ahlahu wa malahu wa ashiratahu wa tijaratahu wa maskanahu fa'atharaha aw ba'daha ala fi'li ma awjabahu Allahu alaihi min al-a'mal allati yuhibbuha Allah. Allah madaukin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi, ya ja kunnan waɗanda suka kasance iyalansu da dukiyarsu da danginsu da kasuwancinsu da wuraren zamansu sun fifita waɗannan akan, ko kuma waɗansu sun fifita waɗansu akan waɗansu akan abin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta musu daga cikin ayyuka na alkhairi wanda Allah yake so, kuma sun yarda da waɗannan ɗin, kamar hijira da jihadi fi sabilillahi, sun fifita waɗannan abubuwa akan hijira. To tun da yanzu babu hijira daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Maka, to an soke me? An soke hijira. Amma akwai babbar hijira ai da ba soke ta ba tashin kiyama, shine mutum ya kaurace wa abin da Allah ya hana. Allah ya hana zina, ka kaurace wa zina, kai hijira. Allah ya hana sata, ka kaurace wa sata. Allah ya hana cin riba, ka kaurace wa cin riba. Allah ya hana ƙarya, ka kaurace wa ƙarya. Ma'ana duk abubuwan da Allah ya hana idan ka kaurace musu to sunan shi ka hijira. Wal jihad, shi ko jihadi nau'i nau'i ne. Dama ba a jihadi sai da shugaba, sai shugaba ya ce a yi jihadi. To yanzu duniyar musulmai ba su da shugaban da zai ce zo ku yi jihadi, sai wanda jihadin ya ayyana a kansu ya zama dole. To muna da wasu jihadin koko sai wannan, sai jihadin da za a yi yaƙi. Muna da jihadi daban-daban. Muna da jihadi na ilimi. Yanzu musulmai suna cikin matsaloli na rashin ilimi. Ya kamata musulmai su ware kansu su samu kowane irin ɓangare na ilimi su tura matsansu su je su yi ilimi. Wannan jihadi ne. Kasuwancin nan an mamaye, ya kamata musulmai su yi jihadi su zama suna da 'yan kasuwa masu amana na gaskiya. Duk abin da ka sani na rayuwa za mu iya jihadi a kai. Sannan ka ji ana sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ana sukan wannan addini, sai ka yi jihadi da harshenka. Ai dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana matakai ne guda uku. Na hudunsu dai akwai rauni a ciki, shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To idan mutum bai zama cikin guda uku nan ba fa, ya shiga cikin na huɗu kenan. Ba zai yi da bakin shi ba, ba zai yi da harshen shi, amma ba zai iya yi da hannun shi ba, ba zai yi da bakin shi da harshen shi ba, a zuciyar shi ma baya kyaman wannan abu. Yanzu mun kawo wannan halin da ake ciki, sai kaga ana barna, amma a zuciya a idan ma ba za ka ga cewa mutum ya nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, ya yarda da shi kawai. To kun ga ashe wannan aya Tana nuna mana haƙiƙanin halin da muke ciki. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a fassarar wannan ya ce ai in kanat hadhihi al-ashiya, in waɗannan abubuwa da aka ambata, ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa gare ku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da yin jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, fatarabbasu, to ku zauna ku yi sauraro ku gani. Ai inzuru ma za ya hullu bikum, ku tsaya ku ga abin da zai sauka a kanku, min iqabihi, na daga azabar Allah maɗaukin sarki. Rawan Imam Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito wa Abu Dawud, wal lafz lahu, ay lafzin na Abu Dawud ne, min hadisi Abi Abdurrahman As-Sulami an Ata al-Khurasani.